Na farko, al'umma suna godiya ga Allah, suna gode wa mai girma gwamnan jihar Gombe, His Excellency Inuwa Yahaya. Magana ta Allah, al'ummar jihar Gombe sun yi farin ciki da kasancewar ɗansu, ɗan halak mai ƙaunarsu, wato Jamilu Isiyaku Gwamna. Kasancewarsa ɗan takarar kujerar gwamna a jam'iyyar APC shekarar 2027 idan Allah ya kai mu. Babu shakka al'umma sun yi farin ciki, al'umma sun yi farin ciki matuƙa da gaske domin kasancewar Jamilu Gwamna jajirtacce ne, ƙwararre ne wajen sanin tattalin arzikin ƙasa, ƙwararre ne wajen sanin kai kawon al'umma, wajen bunƙasa tattalin al'umma. Musamman mu a jihar Kano, babu shakka gaskiya muna wa Allah godiya bisa kasancewar Jamilu Isiyaku Gwamna an zaɓe shi a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Gombe. Wannan abun farin cikinmu ne domin mu ne shaida, mu ne ganau, mu ne muka tabbatar da nagartarsa, mu ne muka tabbatar da ƙwarewarsa wajen tallafawa al'umma, musamman lokacin da ya riƙe kujerar shugaban hukumar gudanarwa ta KEDCO, kamfanin ba da wutar lantarki na jihar Kano. Magana ta Allah, mun ji daɗi al'ummar jihar Kano domin ba azzalumi ba ne, ba a munafunci da shi, kuma bai san yadda za a cutar da al'umma ba akan harkar wuta. Babu yadda za a yi ɗan adam mutumin Kano ya je ƙorafi akan harkar wutar lantarki a jihar Kano, wallahi ba a saurare shi ba lokacin Jamilu Gwamna. Kuma ƙwarewarsa wajen sama wa matasan jihar Kano aikace-aikace a wannan ma'aikata, musamman mun yi farin ciki, mun ji daɗi domin mutumin da ya zo jihar Kano aiki kuma ya ga dacewar sama wa 'yan wannan jihar aiki, to ina kuma ga ya samu takarar gwamna. Haka ya ɗau, haka ya jajirce wajen sama wa matasan jihar Gombe aiki. Kai, KEDCO ma a jihar Kano, wallahi cewa za ka yi mai kamfanin ɗan Gombe ne, domin yadda Jamilu Gwamna ya iya jajircewa da son 'ya'yan talaka da ɗaukar al'umma aiki domin sama musu abin yi. Babu shakka, mai girma gwamna Inuwa Yahaya, muna godiya a gare ka, kuma muna maka jinjina domin yadda ka duba harkar ƙware wannan harkar Jamilu Gwamna, yadda ya tabbatarwa al'umma zai riƙe amanar jihar Gombe, yadda ya riƙe amana, kuma ba macuci ba ne, ba azalimi ba ne, kuma duk inda ake neman ɗan ƙasa, duk inda ake neman ci gaba, duk inda ake neman ƙwarewar aiki da sama wa al'umma aiki, wallahi Jamilu Gwamna ya cancanta. Kuma muna yaba masa, kuma muna gode wa gwamna wajen jajircewar da aka zaƙulo mutumin kirki mai amana, mai riko da addini, wanda kuma ba ɓarawo ba ne, ba macuci ba ne. Kuma duk alherin duniya idan ka je wajen Jamilu Gwamna ba za ka ce masa ba hannunsa a dunkule yake ba. Mutum ne jajirtacce wajen taimaka al'umma, musamman yadda lokacin da yake shugaban ba da ruwan sha na jihar Gombe, a wannan lokaci duk jihar Gombe ba inda ruwan sha bai kai ba, musamman yadda wajen ƙwarewarsa wajen samawa al'umma abin yi, yadda ya gina masallatai sama da guda 100 a jihar Gombe, wallahi wannan abin farin cikinmu ne. Kuma yadda ya ƙware wajen sama wa al'umma scholarship don su dogara da kansu, su tallafa wa kansu domin fidda 'ya'yan talakawa daga cikin halin ha'ula'i. Babu shakka abin da aka yi wa al'umma mun gode. Wannan kuma mun fara wannan gwagwarmayar daga nan har ƙarshen wannan takara ta Jamilu Gwamna, har mu kai shi gidan gwamnati yadda zai kasance gwamna a jihar Gombe. Kuma muna kira da jan hankali da 'yan takarkari, musamman mai girma shehin malami Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, mutumin kirki, yadda al'umma suka kalle ka, jajirtacce ne kai, malami ne kai, kuma ka san abin da ya kamata. Kuma muna gode wa shi kansa mai girma gwamna yadda ya yadda ya duba ya ji koken al'umma akan cewar wanda duk bai yadda ba a zo a shiga zaɓe, a zo a shiga zaɓen fidda ɗan takara, wato primary election. Wannan abin ya mana farin ciki, kuma abin nan ya wa al'ummar Gombe farin ciki.
Kuma muna kiran dukkanin 'yan takara su ba da haɗin kai da goyon baya wajen ciyar da al'ummar jihar Gombe, musamman shi ɗan takara shehin malami Sheikh Ibrahim Ali Isa Pantami. Duniya ta san mutumin kirki ne, kuma kai ba mai gaba ba ne, kuma dukkan yadda ake son ci gaban jiha, kai ma ƙudurin abin da yake zuciyarka don kai gacin ci gaban jihar Gombe. Saboda haka muna kira a gare ka, ka zo ka ajiye makaman yaƙi domin ka taimaka, ka tallafa, ka ba da haɗin kai don nasarar Jamilu Gwamna a matsayin kasancewarsa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Gombe. Muna fata al'umma a ci gaba da addu'a. Allah Ubangiji ya zaunar da Najeriya lafiya, Allah ya zaunar da jihar Gombe lafiya, Allah ya taimaki mai girma gwamna Inuwa Yahaya yadda ya zaƙulo matashi mutumin kirki, ɗan usuli, ɗan daraja, mai biyayya ga iyayensa, Jamilu Gwamna. To haka zai ɗora daga inda ka tsaya, duk ga inda gwamna ya tsaya Inuwa Yahaya za a ɗora, za a samu continuity ɗin aikace-aikacen jihar Gombe domin nasarar jam'iyyar APC a jihar Gombe.